Ƙara ganin ba wanda zai ƙara ganin chatting ɗinka. Duk da cewa dai wannan tsohon application ne, mun yi muku bidiyo a kansa, to yau ma dai ga wani dai kala dai mun ƙara zuwa da shi. Wannan chat ɗin zai taimaka muku da cewa idan ka kasance cewa kana so ka yi rufe chatting ɗin da kake, in dai kana chatting ko ba ma chatting ba ko wani abu haka, to akwai wani hoto da zaka iya jawowa akan fuskar wayarka. Da zarar ka jawo shi zai rufe fuskar wayarka, ya zama cewa hoton nan kake kalla ba wai wani abu kake yi ba, kuma mutum iya wannan hoton zai kalla, ba zai kalli sauran abin da kake ba. Zaka iya rufe dukkanin wajen da kake wani abun ko kuma wajen da baka so wani ya gani, zaka iya rufe shi da wannan hoton da zaka ɗora yi. Wannan application ɗin sunansa Max Chat. Da zarar da za mu saka muku link ɗinsa a ƙasan description na wannan bidiyon. Kuma sannan bari mu shiga cikin application ɗin ka gani. Da zarar ka je ƙasan description na wannan bidiyon, kai tsaye zaka je zuwa ƙasa. Da zarar ka je zaka gani da muka saka muku link ɗin wannan application ɗin, zaka iya download ɗinsa kai tsaye. Idan uwa ka manta, idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin, ka danna mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin kasance dukkanin shirye-shiryen mu da zarar mu ɗora. Kar ka manta kuma sannan ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Yau ga yanda wannan application ɗin ya fito, ka gani shi ga yanayin wajen default na wannan custom theme ne haka. Zan iya amfani da shi. Duk zan iya amfani da wannan theme ɗin, za mu iya kawai amfani da za mu yi kawai za mu yi apply ne. Idan kuma muna so mu yi uploading na custom, za mu taɓa shi haka. Da zarar mu taɓa, za mu taɓa nan wajen, za mu je mu yi uploading na custom. Muna da wani hoton da za mu saka a wajen, to za mu iya zuwa mu je mu yi download, za mu iya zuwa cikin kamar haka. Za mu je mu ba wa application ɗin permission. Da zarar mun ba application ɗin permission, sai mu dawo cikin application ɗin. Yauwa, to duk ba zan samu wata damuwa ba, ka gani kamar yadda